Kaso na
Sai ka faɗa.
Ai albishir zan maka.
Na me ba?
Ai ina ganin insha Allah nan ba da daɗewa ba kusa kusan nan za ka fara kirana da ango.
A da Allah dakata. Ni dai na san muna wasa da kai, amma na san wasan bai kai ga zolaya ba.
Ai ba maganar haka.
Gashi kuma kana yi?
Ai dace na yi da wata santaleliya zuƙeƙiya wadda ta dace da a saka ta a ɗaki. Shi sa na yanke shawara kawai in aure ta.
Wace ce wannan wadda ta yi sa'a haka?
Ina kyauta zaton ma fa ka santa.
Alhamdulillah, tunda ma na san ta, kaga ta zo gidan sauƙi kenan.
Kamar ya hamdala da sauri da kuma ya zo gidan sauƙi. A'a. Ai a nan ta tsaya kawai. Domin ba na jin zan iya gaya maka kuma wace ce ba yanzu ba.
Saboda me to baka yarda da kanka ba ne?
In dai akan wannan ɓangaren ne gaskiya ban yarda da kaina ba. In dai nan ne to a yarda da haka.
Yanzu dai kaga Aslam ka sai da ni dai kenan.
Asiri a rufe wai tallan kilishin kura in ba ku siya ba ta cinye abinta. Inda na sai da kai haka zan miƙa kuɗi in karɓo ka shikenan kan wata ka tsami.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
A yau ya tsaya a nan kawai.
To shikenan.
Ayo malam. A dai karɓo abin ne sai a so.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ya Kabiru, na wuni.
Ina gajiya Sabira, ya gida? Kuna nan lafiya?
Ya gida.
Me haka? Kabir kawai kika sani ni ba za ki gaishe ni ba?
I'm sorry babban yaya. Akai kullum muna tare shi yasa.
Wai kai kaman wani sarki ko ina ma sai kayi mulki, a gaisuwan ma sai kayi mulki.
Ai ba magana ce ta mulki ba, magana ce ta gaskiya. Muna zaune a yi min wannan tsallen igiyar? Kai an miƙo maka ni ga shi kenan fankan fayo, fakitin faki ko? A'a bai dace ba.
Yaya Kabiru, shi zaka kai ni in gaishe da yayata.
Duk ran da kika shirya ko gobe kika shirya zan zo in kai ki.
Me? Ai wannan ɓangaren wannan shi ake kira in dai wannan magana kai faɗa ka giza ne, ƙarya iki. Wannan tsayayyar budurwa guda ɗaya ba shi da ita. Sai dai wataƙila ya miki budurwar boko maimakon amaryar boko. Ya kai ki ku gaisa ya miki ƙarya tasa ce amma wannan ba shi da budurwa.
A'a yaya. Ni dai ba ruwana, kun fi kusa.
Auya da Hadeja. A ko?
Ni dai na faɗa.
Kawai ki shirya kawai zan zo in kai ki.
To shi kenan, ka gaida gida.
To za su ci insha Allah.
Ko za ka wannan kai zaba?
Zabo a ina ni har yanzu ban ga wadda ta mun ba ne.
Aha!
Uwar 'ya'yana ne har yanzu ban gani ba, shi sa kullum nake ba su haƙuri suna ciki. Ce ya haƙuri za ta.
Lallai.
Amma ka san wani abu Aslam? Ƙanwan nan taka fa gaskiya ni fa wallahi akwai wata magana da nake so in gaya maka. Ni fa ina jin ta cikin zuciyata. Ya za a yi?
Kai Ahir, mu tsaya a nan. Da Allah, tsaya a nan.
Saboda me?
Da Allah ka mu tsaya a nan. Ni da kai kura ta ci kura ne, kura ta san kura kuma kura ba ta ci kura ba.
To ni kuma abin da zan gaya maka, abin dai da Allah ya haɗa ba wani mahaluki da ya isa ya raba shi.
Allahumma a'a ba ma zai haɗa ba. Yawwa, a'a ba. Ai shege shi ya san makwantan shege ko?
Shege ne ni kenan?
A'a, ai magana ne.
Shikenan.
Yawwa, ai kura ba za ta ci kura ba.
Raihan, a kullum in bana tare da ke, nakan kasance cikin ruɗu da rashin sanin waye ni. Amma a kullum idan kika zauna a kusa da ni, nakan zama mutum nutsatstse kuma na gano waye ni. Raihan, ke ce farin ciki na, ke ce annurita. Idan babu ke bana ji zan iya rayuwa a doron ƙasar nan. Ni fa ke, wallahi da za a tara min dukiya ta kai dutsen dala, a ce in zaɓa tsakaninta da wallahi gwamma in kasance cikin talauci in zaɓi. Duk me yake jawo haka?
Soyayya gaskiya da haƙiƙa duk ita ke janyo duk wannan abubuwan da kake lissafowa.
Ki Ce iya wuya ana masifar tare kenan.
Yanzu ma aka fara.
Ni yanzu burina a ce gani ga ki a inuwa ɗaya. Burina ya fi naki cika, na ganki a yadda nake so.
Insha Allahu ma fa.
Allah.
Allah.
Asalan lafiya ka kira ni haka bakatatan? Ka ce lalle yanzu nan same ka?
Eh to haka ne, akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Amma Asalan wannan wace magana ce da ba za ka iya zuwa ka same ni a gida mu zauna mu yi ta ba?
Eh to a gidan ma za mu iya yi, amma gaskiya a nan hankali na yafi kwanciya da mu yi ta. Wato gaskiya Aslam, na shiga wani yanayi na tashin hankali akan wani abu da nake, akan wani abu da zuciyata take. To amma dai in Allah ya yarda abun ya kusa zuwa ƙarshe. To daga baya sai na fuskanci kuma abun ya ta'azzara, kamar ba zan iya samun wannan abun da nake so.
To, Kabir, kai ko menene haka da ya tasan maka da hankali haka da ka kasa samun nutsuwa? Ko dai ka faɗa soyayya ne?
Eh to haka ne.
I knew it.
Na faɗa soyayya. Kuma kamar yadda na taɓa gaya maka a gida, ya kamata ka fahimci abin da nake nufi.
To Aslam, tambayar da zai iya yi maka shine, wannan wace yarinya ce mai sa'a haka da ta samu gurbi a cikin zuciyarka?
Shine kamar yadda na gaya maka, mun zauna a falonka mun yi magana. Ba wata bace illa Raihan. Kai dai ka san ba zan cutar da ita ba, kuma ba zan sa hannu wajen a cutar da ita.
Ah, kaga dala tsaya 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 dala. Wannan wace irin magana kake yi? Haba Kabir. Kar ka manta da Allah tsaya, tsaya barin dire.
Amma fa to.
Ba maganar amma. Ni da kai fa kar ta san kar ne. Duk fa wani yawon tsallake-tsallaken igiyar mu tare muka yi. Sannan kuma shikenan yanzu an gama sai ka rasa inda zaka zo kai tsallaken igiyar sai a gidanmu akan kanwata?
Aure fa nace maka zan yi.
Kabir, sau nawa muka je wani gurin muka yi irin wannan magana? Eh? Sau nawa muka je muka yaudara da irin wannan maganar? Ni zaka kalla ka ce wai ka zo gidanmu za ka yi aure?
To.
Dala tsaya. Ni da na san wannan maganar za ka yi min ma ni da ban taso na zo nan gurin ka ɓata min rai ba. Kar mu samu matsala da kai. Da Allah, ka sa full stop a wannan maganar kar in kuma ji.
To. To.
Yawwa da Allah, kar ka yi jawo abin da za mu samu matsala.
To.
Yawwa, yawwa, ehe. Ni ba za ba da ni za ka
Wato abokina, auren nan da kuka yi da Raihan, wata shawara nake so in baka.
Kaka.
Shawarar da nake so in baka shine ka tsara yadda za ka yi da rayuwarka. Kar ka tsara rayuwarka kawai kai ta aihuwa anyhow barkatai haka, ka gane, ka san yadda lamarin rayuwa take yanzu sai a hankali ba.
Haka ne abin da ka faɗa. Amma kuma ni na tunanin ba na jin Raihan za ta yadda da wannan ƙudurin a ce daga yin aure kuma a je a fara wani tsarin iyali.
To amma ita take aurenka ko kai kake aurenta? Ai duk dokar da ka sa mata dole ta bi.
Ni nake? To shikenan zan jarraba na gani.
Yawwa. Saboda ka ga yanzu ai wannan rambatsau baka sanya ka tsara wa 'ya'yanka rayuwa ba, akwai matsala. Sai ga kai ka zo kai a wahala su a wahale. Amma gan ka tsara rayuwarka daidai yadda ya kamata, to za ka ji daɗin rayuwarka. Shawara ce fa ni nake baka.
To haka ne. Eh, amma dai ka san komai na Ubangiji ne, tsarin Ubangiji shine mafi alheri. To amma dai za mu gwada namun mu gani.
Wannan wannan kuma haka ne, Allah ne mai yin komai, gaskiya ne.
Eh, yawwa. Yin hakan a zatona baya nufin wai ni bana son haihuwa. Sai dai ma idan kika yi hakan za ki ji daɗin tarbar haihuwar idan ta zo. Idan har kika yi tsarin iyalin nan, na tabbata sai kin fiye jin daɗi. Zan so ki gwada shan maganin nan domin zai mana amfani.
Haba yaya, baka tunanin lokacin da za mu buƙaci haihuwan ta ƙi samuwa?
Raihan, ban taɓa tunanin idan na ce miki ga abin da za a yi, za ki min musu ba. A zatona idan na ce ga abin da za a yi, shi kenan za ki bi. Amma sai ga shi ƙanƙanuwar magana Tana nema ta saki bijirewa zance na.
Gaskiya ka yi haƙuri yaya, ba zan iya ba. Saboda ina tsoron in rasa magaji. Don na ga ya faru da mata da yawa.
Raihan, ni kike gaya wannan maganar? Ni kike gaya ba za ki iya yi ba?
Ka yi haƙuri. Ba burina na ɓata maka rai ba. Amma da za ka duba da ka min adalci. Saboda.
Kada ki rufe mutane baki da Allah. Ki mun shiru. Ba na son wata maganar banza ta kuma fitowa daga bakinki. Har kina da bakin magana akan abin da kika faɗa yanzu? Ya yi miki kyau. Da kuma ni kike zance. Kina da wani abin da za ki.
Duka son da kake min ya fi ƙarfin ka yi fushi da ni. Yayana, saboda na ƙi amincewa da abin da kake so, shi sa ka fito ka bar ni a ciki. Na ɗauka son da kake min ya fi ƙarfin ka yi fushi da ni. Ko ba aure ai kai yayana ne. Kuma kana da ƙimar da zan maka duk abin da kake so. Ka yi haƙuri, ka gafarce ni. Na amince zan yi tsarin iyalin da kake so. In har haka zai sa farin ciki a fuskarka, domin farin cikinka shi ne abin da nake so.
To shikenan Raihan. Ba matsala. Dama fita nake so na yi, lokaci nake jira ya ƙarasa kuma gashi ya yi. Ni zan fita sai na dawo ko?
To ka tashi mu je kai breakfast.
Kuma
Ko ban isa ba?
ni na isa in faɗi haka? Kin wuce nan ma. Mu je in dai wannan ne. Mu je ni. Ya ka dafa mata kuna.
Ai ka ga abin da nake gaya maka kenan ko? Ya zo ya faru a lokacin da idon duniya ke kanmu. Yanzu burin kowa ya ga abin da aurenmu ya haifar mana.
Raihan, ba na son irin waɗannan furicin na fitowa daga bakinki idan irin waɗannan abubuwan sun faru. Idan irin waɗannan matsalolin suka faru, mafita ita ce kawai abin nema. A nemi mafita ba wai a tsaya ƙananan maganganu haka ba.
Ai shi kenan. Babu ni babu ganin farin ciki na. Da wani ne ya min wannan, sai in ce ya zalunce ni ya cuce. Amma tun da kai ne ba komai. Kai ma na san abin yana damun ka.
Rehan. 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 Haba Siyama. Wannan irin wani irin abu ne kike? Da daddare haka ina tare da iyalina, ki rinka kira na, abin ba ya fara ta'azzara.
Haba Aslam, ka ce min matarka ba ta haihuwa, to me amfanin bari na ni kaɗai, alhalin kuma kasancewa ni ina haihuwa?
Haba Siyama. Ya kamata ki min uzuri na Siyama. In ina gari, matata tana gari, a ce sai na fito na zo gurinki. To ta yaya ma zan zo a haka in zo gurinki in kwana Siyama?
Babu ruwana da komai, ka zo kawai. Idan kuma baka zo ba, wallahi yanzu ni zan zo gidan naka da kaina, sai dai komai zai faru ya faru.
A'a, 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 Siyama. A'a, Siyama. Ba ta kai maka haka ba. Shikenan. Bari na zuwa. Kar ki sake ki zo gida. Sai na zo. Wata waya ce aka yi min wallahi yanzu. Very serious. Kin sa ba zai? Na wa dawo ma da neman kulli zan ɗauka. Ta Allah sauri da kuma kullin mota ta.
Makullin mota kuma ina za ka a wannan daren?
Wani kira ne aka yi min abokan da muke sana'a ne da su. Wani abu ya faru. Very important, dole sai na fita domin je a samu a sallar nan. Insha Allah babu komai, kawai da ke mun addu'a. Da Allah ya sauri da komai ki yana nan akan a gefen gado. Ya kike nema ki tayar min da hankali ne? Ya kike nema ki hura min wuta ne? Ki bari da abin da yake damuna mana.
Ka gama?
Na gama, ina jinki.
Ni ban ga amfanin kwana da juya ba.
Dan Allah ina so ki gaya min abin da yasa kika taso ni a cikin wannan dare na baro cikin gidana ne.
Dama ɗan ciki na ne ya takura min kuma ina son kulawarka a kusa da ni.
Haba Siyama. Haba Siyama. Shi yasa fa nace miki a zubar da cikin nan saboda irin waɗannan lokutan nake tsoro. Eh?
Nake buƙata ba. Kai nake buƙata in kanka a kusa da ni, saboda haka nan babu inda za ka je, ina jiran ka.
Siyama, idan kuɗi ne miki kaɗan, let me know. Kin san ba matsala ta bace. You know I can afford it.
Ba kuɗi ba ne damuwata ba, kai nake jira, idan ka gama sai ka zo.
Allahumma ajirni fi musibati. Siyama, what do you want me to do? Siyama, ban taɓa tsammanin zan fuskanci irin wannan matsala a rayuwata ba gaskiya.
To yanzu me abin tashin hankali a nan gurin? Ina ka ce min matarka ba ta haihuwa.
Ya za ki faɗi wannan maganar, Siyama? Tabbas ina son haihuwa, kuma gaskiya ne matata ba ta haihuwa, amma ko zan samu ɗa, ba zan so in same ta ta irin.
Yanzu me kake so a yi?
Good. Siyama, ni dai ba na son wannan cikin. Ko nawa ne zan baki isasshen kuɗi ki je a barar da shi.
Babu damuwa idan ka ce a zubar, amma ina ji maka ranar da za ka yi nadaman wannan abu.
Bayan Allah ya dama ba zan da na sani ba. Barar da shi zai fi alheri, Siyama. Bir, ni na kasa gane kan Siyama.
Na'am.
Nema take ta saka ni a tension ɗin da kwakwalwata ba za ta iya ɗauka ba. Na ba ta kuɗi ta zubar da cikin nan, amma sai yawo take min da hankali. Daga yau wannan, gobe sai wancan. So take sai duniya ta ji halin da muke ciki ne ko yaya?
Kaga abin da nake so da kai. Ina ganin kuɗin ne suka mata kaɗan, ka ɗibi wasu kuɗin ka ƙara mata. Idan ka ƙara mata, ba ka da damuwa.
Amma idan kuɗi ya mata kaɗan, ai sai ta yi bayani. Ta bar abin nan sai ƙara girma ike. Girmansa fa ƙara shiga cikin wata matsala da damuwar fa kenan.
Ka san su mata mutane ne masu son abin duniya. Idan ka ɗibi wasu maƙudai ka danna mata, Aslam, abin da baka ce ta yi ba ma fa matan nan za ta yi.
To shikenan, zan bi maganar ka.
Da kawai ka bata kuɗi.
Zan ƙara bata wasu kuɗin. Naga iya gudun ruwanta.
Abin da ya kamata kenan.
Ya kamata kai ma don Allah ka ƙare mata. Yarinya a waye ashe bata waye ba? Ƴan magungunan nan na hana ɗaukar ciki ai ya kamata a ce siya mata na shan su ko? Amma dai kai ma dai ka ƙare mata magana abin nan a cire shi.
Ka kwanta kai dai ka bata kuɗi kawai. Na'am.
Kwana biyun nan Rehan ta hana ni kwanciyar hankali da sukuni a cikin gida akan maganar cikin Siyama. Wai ita lallai bata yadda cikin Siyama ciki. Ita a tunaninta kamar yadda bata haihu ba to ni ma bana haihuwa. Ta ce sai in har an je gun likita ya auna ya tabbatar cikin Siyama cikina ne sannan za ta yarda da cikin. Amma ita a tunaninta ni ma bana haihuwa.
A to ai tana da gaskiya, ai ba ƙarya ce ba. Da ka taɓa zuwa an auna kawai kana da lafiya ko baka da lafiya?
Ya kace mu taɓa zuwa ba. Mun je da Siyama fa gun likitansu an auna mu.
Ta ina za ka yi doyi mace ta ɗauki ka ta kai ka gurin likita wai a gwada ka a gabanta? Ai sai raini ya shiga tsakani. Ina wani Sadiq da muka yi makaranta da shi? Ka san likita ne yanzu, ka same shi kawai ya auna ka. A bakinka alaikum sirri, ai sirri yana da kyau ai.
Eh to kai ma fa ka kawo shawara. Ina ganin hakan za a yi. Zan samu Sadiq ɗin sai dai ba ni fa da lambarsa. Kana da lambarsa?
Zan baka, ina
Yawwa da Allah ka bani kira shi sai in je in same shi a abin nan.
da ita, zan baka.
Yayana, ina buƙatar kuɗi, ina so in ba wa ƙanina saboda wasu 'yan buƙatunsa.
Kada kike shirin yi min haihuwa? Ai duk abin da kike buƙata dole ne miki ko?
Na gode ranka shi daɗe.
Siyama, ba na ce miki duk abin da zan miki ki daina min godiya ba? Babu godiya tsakaninmu.
To na daina.
Ya fi miki dai. Ah, ina Samir ne? Ni ban gan shi a cikin gidan nan ba.
Samir yana sama yana bacci.
Ina zuwa.
Yaya,
Menene?
ina da magana da kai. Tsawon wata ɗaya yanzu, ba ka shiga ɗakina, ba ka cin abincina. Kar ka fa wulaƙanta ni saboda ka sake aure. Ni ma matarka ce, ina da haƙƙi.
Ke, ke, ke! Ki rufe min baki. Kar ki nemi ki takura ni. Kar ki shigar min hanci da ƙudindini zan fato ki. So what dan ban shiga ɗakin ki ba? Gidanki ne ko gidana? Ɗakin ki ne ko ɗakina? Ke kike aure na ko ni nake auren ki? Da zaki zo kike gaya min wannan maganar banza. In na ga dama in shiga ɗakin ki, in na ga dama na ƙi shiga. Me amfanin shiga ɗakin naki? Saboda haka kar ki takura rayuwata. Gwara ki bar ni na je inda zan ji daɗin rayuwata. Shiga da fita ɗakin yayi amfani. In na shiga ɗakinta akwai dalili kuma yana da amfani, ba irin shiga ɗakin ki ba. Tana haihuwa, ke kuma fa ba cas ba as.
Sai ka bari ta haihu tukunna. Amma na san yanzu duk ihu kake bayan hari.
Ƙaramin sani ƙuƙumi. To bari in daina miki ɓoye-ɓoye. Bari in fito miki a mutum. A yi ta manya-manya ta ƙare. Ni na san tana haihuwa. Yaron da kika ga ta zo da shi nan gidan, to zan miki ta yanke ta gille. Ɗana ne. Da muka same shi, sai muka ce a tare a rufa kai asiri. Na aure ta, na tattaro na kawo ta cikin gida. Yaro a gidan ubansa yake ba agola ba ne. Ina fata kin fahimta.
Amma sai yau na san baka da adalci.
Ko?
Saboda kai ne silar rashin haihuwata. Ba komai, ka je, Allah yana tare da masu haƙuri.
Malama ni ban yi haƙurin da ke ba? Hmm? Ni ba ni da haƙurin? Haki gaya min wani baki da ba. Ana sai ki tsaya mu ƙarasa. Baki shirya magana ba kika fara? Haki gaya min wata ni na san take tana haihuwa fa tunda na san ga na ga an haihu.
Hajiya, ina son mai magana da ke.
Wace irin magana kika dame ni? Saboda me? Haka kawai ba gaira ba dalili ki dame ni da magana. Ni ina mu'amala da masu haihuwa, ba irin ke ba juya.
Ba ke ba juya idan baccin darajar mariganyi Alhaji Baffa mijina. Wallahi ba ki da bambanci ke da tsintattan mage. Da ke da tsintattan mage duk ɗaya kuke. Me amfanin ki?
Salamu alaikum.
Yawwa ɗiya albarka, kin hito lahiya lau.
Umma, ina wuni? Ya aiki?
Lahiya lau ɗiya albarka, an shirya ko? Alhamdulillah, ina dan uwan naki?
Wai da an ce ba da shi za a je.
Wa ce? Wane ne wanda ya ce ba da shi za a ba? Wane ne ya ce ba da shi za a ba?
Hajiya, ina kwana?
Lahiya lau.
In tashi lafiya.
Lahiya lau.
Ga ta nan.
Ta ce me?
Ita ce ba za a je da ni ba.
To ta isa, wace ce ke? Mene ne naki ciki? Ga lahiri kenan. Ke hakki iske har ai tai da wani baki isa ba. Ba fashi. Wannan umra da ni da su zani. Wa alaikum salam.
Hajiya.
Na'am. Yawwa.
Kun ka saka kayan a mota ba?
Duk suna cikin mota.
Sai ku mai niyya.
To shi ke da na miki transfer ɗin kuɗi a cikin account ɗinki. Insha Allah ina tsammanin duk abin da kike buƙata har mu je mu dawo dai sati 2 zai ishe ki. Amma da wani abu za ki samu na a lamba ta tunda ba wai kashewa zan ba. Mu je.
To, mu ce ai tsaye, ai ta zaman tsaron gida.
Sai Allah ya dawo da mu ko? In dai da akwai wani abu just call me. Take care.
Yaya, ki daina wannan kukan. Wallahi yana tayar min da hankali. Insha Allah duk wannan abin da yake miki zai wuce. Kuma ina so ki ci gaba da addu'a saboda Allah yana son mai addu'a.
Ni dai Kausar.
Na'am?
Ki taya ni tambayan Hajiya da Allah ina ga dangina suke. Zan je in nemo su.
Gaskiya anti, ba zan iya yi wannan aikin da kika sani ba.
Ke yi mana shiru da Allah. Mana shiru, nonsense. Eh?
Ku yi haƙuri.
Me yi haƙuri? Mun ƙi mu haƙura ɗin. Yi mana shiru.
Ina baya nan ba komai a gidan nan, ku yi haƙuri.
To an ce miki kuɗi muke nema a nan gidan ne? Ko muna neman wani abu? Talakawa ne mu?
Oga, tunda ta ce ba kuɗi ai akwai gado a ɗaki.
Mu je ɗaki! Tashi mu je ɗaki!
Ko ba haka ba?
Baby, dan Allah in ka fita yau ka dawo da wuri ka ji.
Ta ke ma kin san dole in dawo da wuri ko? In ba da ban ya zama dole in je office ɗin ba kin san ba zan fita ba ko?
Ki je ki zauna ki huta. Kin ji? Mu je.
Yaya? Ina son magana da kai.
Ai dama na san munafunci ne ya kawo ki na aikin san yau ranar mu ce.
Kyalita, kin ga. Ban da lokaci yanzu. Amma idan na samu lokaci sai in neme ki mai maganar ko? Baby, mu je. Ina ta okay gashi.
Washin in tambaye ka mana. Kwana biyu baka lura da alamun Raihan ba? Kaman ciki ne da ita?
Ci me?
Ciki. Kuma ka ce min baka kusantarta. Anya ba tun amanarka take ba?
Wani irin ciki? Almost 9 months ba mu haɗa shimfiɗa da ita, yanzu zaki zo ki ce min wai tana da ciki? A ruwa ta sha cikin ko kuma a me?
Ya dai kamata dai ka tambaye ta, in baka tambaye ta ba kuma shikenan.
Are you serious?
I'm serious.
Rehan! Rehan!
Na'am yaya. Yaya gani?
Ashe ke mutuniyar banza ce? Rehan, ni zaki ci amana? Kina da aure ki ringa fita yawon ta zubar? Ki je ki ciki a waje ki kawo min cikin gida? Rehan, waye miki ciki?
Ɓarawo.
Wannan ce irin maganar banza ce, ɓarawo. Kar ki raina hankali mana.
Maganar banza ce sanda na zo zan gaya maka ka ƙi kula ni?
Ina son ji. A gaya min. Wannan ce irin maganar banza ce.
Ban da lokacin gaya maka. Sai ka bari duk ranar da na haifi ɗan ɓarawo a cikin gidanka. Sannan sai ka sani. Kuma dole duniya ta shaida ɗanka ne. Ko kana so ko ba ka so, shi ne da gadonka, ba wanda kake tutiyan ɗanka ba. Kuma babu wanda ya san ko ɗan kafiri ne. Gwara ni zan ce ɗan ɓarawo.
Rayan, kin manta wai wane ne a gaban ki kike masa wannan ƙananan maganganun sai ka ce wani yaro ƙarami?
Ni ko na san da wa nake magana. Da baban ɓarawo nake kuma gashi a tsaye a gabana. Kuma ina son ka je ka yi bincike. Ita wacce kake cewa ita ta haifar maka ɗa. Ka je ka yi bincike ƙwaƙwari a kanta. Ka je ka kai ta a auna ta. Tun daga shi ni dai yanzu zan iya haihuwa. Ko kuma a auna ka ko kuma kai matsalar daga kai yake ko kuma daga gurinta. Dan a cikin ku ba mu san waye baya haihuwa ba.
Rehan, ki taimaka, ki dubi girman Allah, mu tare a rufa asiri a je a zubar da cikin nan.
Sam ba zan iya ba wallahi. Abin da na daɗe ina nema, na same shi yau kuma ka ce min zubar. Gaskiya ba zan iya ba, ka yi haƙuri.
Rehan, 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 Rehan.
Kar ki yi tunanin dan kin yi ciki ki ringa tunanin yi min wulaƙanci a idon duniya.
Allah ya baki haƙuri mai ciki. Kowa dai ya san matsayin nawa cikin. Ke kuwa ya san matsayin naki.
Ke?
Kar ki sake. Kin taimaki kanki. Hannunki bai faɗa akan kunci na ba. Da kin gane kuskurenki.
Alhaji, wannan gwajin da aka yi muku, da Allah a wannan asibiti aka yi muku shi?
A wani private hospital ne. Ina jin POP ko? Eh, POP sunansa, gurin wani Dakta, Dr. Bilal.
Dr. Bilal. To, Hajiya, da Allah ko za ki iya ɗan bani dama na gan shi shi kaɗai?
Eh, zan ba ku dama.
Yau, to da Allah ki ɗan jira minti 2 sai ya zo ya same ki.
Amma to shi ke jiran.
Yau.
Kake da ba da. Abin da yasa ina son zan kirawo shi.
Ok, ka san shi.
Na san shi, a abokin aiki ne. Hello, doctor.
Hello, Dr. Sadiq.
Dr. Bilal, ya ayyuka, ya patient?
Gashi nan ana ta yi cikin nasara.
Dalla, doctor, akwai wasu ma'aurata guda biyu, a Aslam da Siyama. Ko za ka iya tuna da su domin sun ce min sun zo nan wajen ku a ainihin paternity test?
Eh, ni ne matar nan 100,000 ta bani. Kai ma kuma kar ka soma yarda sai ta baka.
To, na gode.
Ok, ba matsala.
Sai na kira ka.
Sai an jima.
Wato abin da yasa ka ji na yi wannan wayar shine saboda ni abin da na gani a nawa gwaje-gwajen ya sha bamban da abin da na gani a wannan tsohon gwajin. Wannan shi yasa dan kada in sa maka wasu wasi na wannan hanyar. Wannan shine gwajin da na yi muku. Abin da gwajin nan ya nuna shine kana da matsala a cikin ƙwayaƙwayan haihuwa, don haka ba za ka
What?
Ba za ka iya samun haihuwa ba. Secondly, ɗan da aka ce ɗanka ne a wannan gwajin, mun yi gwaji na DNA, ba ka da alaƙa ta kusa ko ta nesa da shi a abin da sakamakon gwajin ne ba. Wannan shi yasa na gaya maka domin ka je ka yi bincike, ku zauna kai da mai ɗakinka ku nemo inda matsalar take.
Likita, na farko ka ce ba zan haihu ba. Sannan kuma yanzu ka kuma shigo da wata magana ka ce wai ɗa ba ɗana ba ne.
Abin da duk bincike ya nuna ke.
Kana nufin ka ce matata amana ta ci ko me?
So wannan kuma ba zan iya tabbatar.
Yanzu kana nufin wannan fake ne?
Wannan ba shi da alaƙa da kai. Kawai an yi rubuce-rubucen da aka